Ba shi ya yi mun hakura. Ka tashi mana! Ba za ka faɗi inda babanka yake ba, ba za ka faɗi inda babanka yake ba. Kai kai ba zan duka ba, zan duka ba. Ba za ka faɗi inda babanka yake ba. Allah ka faɗi. Za ka faɗa! Ku kama shi! Ina ke? Na san shi, na san shi.
Kai banza, ka gane shi kuwa? Ko baka jina?
Na san shi, na san shi. Haba da Allah, ni na ce maka na san shi. Malam Gani ne fa. Malam Gani ne. Kawai tun da ya shigo ya zai shiga cikin gari. Na san shi. Na san shi. Na san shi. Na gane shi. Malam Gani ne, na san shi.
Ka tabbata ka san shi?
Na san shi.
To har gida.
Boka.
Kunkudu.
Eh. Aikinka ya yi kyau.
Kwarai kuwa.
Kamar yadda ka ba da bayani an yi, alhamdulillah an sami abin da ake so. Ba shi wannan abin.
To.
Wannan shine ladan aikinka.
To.
Nuna mai gani.
Me wannan? To. Wanda bai sani akwai Alhaji. Ai ina zuwa. Ban son ka dinga gwada ni da wannan wallahi.
To.
Muna so mu shiga gidansa. Amma ina da matakan tsaro. Taimaka mana, tunda mun san duk garin nan ba wanda zai iya ba mu. Kwarai kuwa.
Ya.
Na'am. Zai ba na.
Mu je kawai kenan.
Ba komai wannan. Kaga.
Yunwa nake ji, yayin yanzu ba su gama abinci ba ne? To wallahi Tahir, abincin ne bai ƙarasa ba, yanzu zai ƙarasa. Ni a zuba mun hawa. A to da wuri za a zuba ma? Eh. To shi kenan, za ka iya ci a haka? Eh. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ki haya me faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya shirye ka kai.
Ali?
Ne.
Ali? Ali? Ba kai ke magana ba ne?
Baba?
Yanzu kai yanzu duk abin da ke gama yanzu ba za ka zauna ka nutsu ba. Ka girma baka san ka girma ba. Yanzu ba abin kunya ba ne. Yanzu ga kannanka a gabanka. Ka san mahaifiyarka ba ta da rai amma kake wannan sakarci. Eh? To bari in gaya ma. Na gaji da abin da kake mu. Saboda haka abin da zan gaya ma, duk abin nan da kake yi kake tozarta min gida, to ina tabbatar ma ba zan yafe ma ba. Kuma ka fita ka bar min gidana da yau ba ni ba ka. Ka ji ko?
Wannan ba komai ba ne ba.
Za ka ga komai kuwa. Ku yi haƙuri kun ji, Allah ya saka.
Tahir, ka ga aikin da yayanka yake ciki?
Kun ji ko?
Ka ga abin da yayanka yake yi? Amin baba. Allah ya shirye ka.
Ka ci kaɗa.
Tashi mu. Kada ya halakar da mu. Allah ya shirye ka kai.
Noma, noma, noma.
Kai, ina za ka hau? Koma, koma. An ce ka bar min gidana, koma. Kada in sake ganin kafarka a ƙofar gidan nan nawa.
Noma.
Ɗauka wani wuri. Ka je duniya ce za ta goge ka kamar yadda suke gugar irin ku da kuka lallace. Za ku gani.
Na yi gadin, ai mai gadin baya, amma na kwankwasa ne. Kana jin sun ji. Na ji sun dan yi magana ne. Sai mu jira su ko? Bari mu dan jira nan. Wani? Na gaya mata. Na ce da Allah. Ko dama na tun wancan zuwan da na yi. Na zo kawai sai nake gaya mata na ce za mu zo da kai, sai take cewa yaushe za mu zo, ce za mu zo insha Allah, kwantar da hankali. Ta haɗa min yaushe za mu zo ta gani, yaushe za mu zo. Kwantar da hankali ai za ki gani.
Sai yau gashi Allah ya kawo mu. Ko in ce ya kawo ni tunda kai ka saba zuwa.
Allah ba.
Malama Farida.
Kin shanya kun iya kwalliya.
Sannun ku da zuwa.
Na sannu ki.
Ai ga baki sai baki suka yi. Wallahi. Sannun ku ko.
Sannu ka dai.
Na gajiya.
A gajiya ba gajiya.
Ya sanyi.
Da godiya. Ya daga nan ta turo min wannan. Kamar
To an turo maka ita laifi aka yi kenan.
Kana fari daga ga Najib ɗin nan dai da yake ta fara.
Haushi ne Najib ɗin?
Ni ne Farida.
San da zuwa.
Sannu ka dai.
Na daɗe ina shan labari.
Gaskiya ne, ni ma na daɗe ai ina sha.
Sai yau Allah ya zama haɗu.
Ƙwarai.
Amir, ka ga Johanna.
Wannan ko? Alama Jaina.
Sannu Amir.
Daga ina?
Wallahi a Kano take.
Kano?
Daga Kano take.
Can garinmu?
Can.
Sai gida ce.
Daga can take, wallahi mun je wani biki ne. Muka haɗu da ita, shine muka taho nan.
Ce ziyara ta kawo.
Ziyara ta kawo.
Allah sarki Ubangiji, Ubangiji, fara ba mu da shan giya, saboda wata rana za ta samu shirme.
Mu gyara gobe, da duniya ba gida ba ce ba.
Wani ya sha giya don ra'ayi, wani ya sha giya don ya zagi uban wani, wani ya sha giya don nazari, wani ya sha giya don ya ji tsaf. Giya.
Allah wadan giya,
giya,
ba mu ƙara shanki.
Wayo giya.
Allah wadan giya,
giya,
ba mu ƙara shanki.
Kaga mutum a duniya yana ta sabo da kyau da kyau, Ya manta saduwarsa da Ubangiji ne.
Kyau da kyau. Mu gyara gobe, saboda duniya ba gida ba ce ba.
Kaga mutum a duniya yana ta sabo da kyau da kyau, Ya manta saduwarsa da Ubangiji ne.
Duniya da kyau da kyau. Mu gyara gobe, saboda duniya ba gida ba ce ba.
Wani ya sha giya don ra'ayi, wani ya sha giya don ya zagi uban wani, wani ya sha giya don nazari, wani ya sha giya don ya zagi uban wani, wani ya sha giya don ya ji tsaf, wani ya sha giya don ya ga laifin wani. Ko giya.
Allah wadan giya,
giya,
ba mu ƙara shanki.
Ko giya.
Allah wadan giya,
Wadaran giya, wadaran giya.
Ƙara shanki.
Aikin banza. Baban Shegu da Josima suna kora ruwan hajijiya.
Hajijiya.
Ruwan hajijiya yana sa nazari. Baba, ruwa,
ruwa iri iri ne,
banda na kwalba, akwai ruwa na
randa.
Ruwa,
ruwa iri iri ne, banda na kwalba,
akwai ruwa na lemu. Ruwa,
ruwa iri iri ne, banda na kwalba, randa.
akwai ruwa na Su sake, su sake, su sake, sai su sake don su zagi uban wani. Su sake, su sake, su sake, sai su sake don su ga laifin wani. Allah sarki Ubangiji,
Ubangiji,
tara ba mu da shan giya, saboda wata rana za ta samu shirme.
shan giya, Mu gyara gobe, saboda duniya Bace ba. Mu gyara gobe, saboda duniya ba gida bace ba.
Wani ya sha giya don ra'ayi, wani ya sha giya don ya zagi uban wani, wani ya sha giya don nazari, wani ya sha giya don ya ji laifin wani, wani ya sha giya don ya ji tsaf, wani ya sha giya don ya zagi uban wani. Sai giya.
Allah wadan giya.
Giya mu ba mu ƙara shanki.
Gaskiya Farida, ban ji daɗin zuwan nan na ba. Ta kuma ke kin ce baki san unguwarsu ko? Shi kenan sai ku zo, shi kenan an haɗu a gidan biki, an raba a gidan biki, ba ki taɓa tambayar ta sunanta ba.
Wallahi ba mu taɓa yi ba.
Kenan kun haɗu a kasuwa kuma kun raba a kasuwa.
To ana kayaniyar biki, yaushe za mu samu wani tsayawa mai wani surutu haka da dama?
Haka ne. Ko surutu ne za mu magana ki ce kawai.
Ba ƙawata ce sosai mako.
Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. A Kano. Ka yi samu ka yi rashi. Najib a Kano. Haina a Kano. Amma kun rasa juna. Kan Allah ya so ai zai haɗa ku. Ku yi ku yi ku gama abin da kuke yi. Kai ka tafi? A dole ne jira ku, amma dai ku yi ku yi ku gama.
Ka jan motar ma.
Ka tsaya mana mu ƙarasa
Ka je ka dakar wa mutane bishiya.
Da Allah kuma a nan. Barka.
Lalle ka tsaya ka kula da littattafanka da duk abin da ke ga makaranta. Ka ga yanzu ka tsaya karatun ka yayi kyau, kuma ina sauraron duk bayanin da ke yanzu na ji. Saboda haka lalle kada ya kasance ka zo da ƙarshe ana yaban ka sallah ka alwala. Ke kuma Juhaina, kin ga yanzu kina aji na ƙarshe na secondary school. Saboda haka lalle ya kasance ki tsaya ki kula. Kin ga jarabawa da za ta zo nan gaba, ba fa wanda zai zauna maki, za ki zauna ki kanki. Saboda haka idan kin tsaya kin kula, ruwan kin ki kula ba, kin ga ku duba daga ni sai ku sai dan uwan ku wanda ya fanɗare. To Allah ya muku albarka.
Kuma mun gode game da bayanin da kai mana. Kuma Ubangiji Allah ya ji ƙan babanmu da ta rasu. Kuma abin da nake roƙo ga Allah shine Allah Ubangiji ya yaye wa Yaya Ali abin da halin da yake ciki.
Idan ya so haka, domin ba abin da ban gaya masa a gaban ku ba. Kun yi sallolin ku? To kun ga ga ma makaranta sun buɗe karatu da wuri. Saboda ku je ku ci abinci, ku shirya, ku sa kayan ku makaranta, ku tafi makaranta. Kun gane?
Baba, ga Yaya Ali.
Za ku tashi ku tafi makaranta ko za ku zo ku zauna?
Baba. Baba.
Kai, za ku tashi ku tafi ko ba za ku tashi ba koma?
Baba, za mu tafi, Yaya Ali ne yake ma magana.
Ana san da shi. Me yake so ne? Da ku nake magana, ai ba da shi nake magana ba ko?
To baba, mu dai bayanin mu ya zo dai ya baka haƙuri ne.
Baba, na tuba baba, jiya na maka laifi.
Haka. To me kake so ma yanzu?
Baba, na gane abin da kake gaya mun gaskiya ne.
To ai ta baya ta rago. Ka ji ko? Ta baya ta rago. Ai bai kamata ma ka shigo gidan nan. Bai kamata ma mu saurare ka ba. Addinin Musulunci ma bai ce a saurari wanda yake shiga irin wannan halayya irin taka ba. Ba ka sallah, ba ladabi da biyayya, ba ruwanka da karatu, Ba ruwanka da addinin ta kwata-kwata. Kai ka riga ka shiga harka wadda ita ce take ganin mai kyakkyawar rayuwa. Ka san a halin da mahaifiyarka take yanzu. Ai ko take a ƙasa yanzu, ai tana tunanin halin da suke ciki sai Allah ya karɓi ranta. Ko? To abin arziki kai mata.
Baba, na san ban yi daidai ba, amma na tuba, ka yafe.
To amma ka nemi gafarar ƴan uwanka idan kana so gafarta maka.
Johaina.
Na'am yaya Ali.
Tahir.
Na'am yaya Ali.
Ku yafe min don Allah, na tuba.
To yaya Ali, sai dai mu ce babanmu ya yafe ma kawai. Saboda Ubangijinmu ma muna masa laifi kuma yana yafe mana. Baba, don Allah ka yafe mu.
Mutane. To Ali, ka ga dai abin kunya ne a ce wannan ta taso a gaban ƙannenka. To amma matan na tuba ba ta rasa miji. Na farko yanzu abin da zan gaya ma, in har ka tuba, wannan rigar kada in sake ganin ta a nan gurin a jikinka. Don ba tsafta ce ta mutanen arziki ba. Ka gane? Sannan ka je ka yi wanka, ka yi sallah, ka ci abinci, sannan ka je ka ɗauko littattafai a ɗaki, ka tafi makaranta. Ka ji ko? Ka je ka samu malamin nan ka ba shi haƙuri. Ka ji abin da na gaya ma?
Ka haƙura, na tuba.
Na yafe ma. Allah ya maka albarka. Ka ji ko?
To, alhamdulillah. Ya ki tashi ki je ki abin da aka ce ki ko?
Ke, wai me kika zauna yi ne?
Ai banza.
Kin gama bayan kin jira ki zaki ma aiki kuma sai ki zauna ki sha sai a nan wajen? Ka kuma ba za ka tafi so kake ka makara ne?
Dama ni na gama fita kawai zan yi.
Fita za ka yi?
Fita zan yi ƙanwata.
Yaushe za ka dawo? Za ka daɗe ba?
Ba zan daɗe ba.
To me za ka siyo min?
Ke, wai wani irin tambaya ce haka?
Sai ka dawo.
Ina ruwanki da tambayar sa? Na ji ki ba abin da na saki. To, ka kuma na dawo gare ka. Kwana biyu kenan rabon ka da kwana a gidan. Sai yau ka dawo. Wato kai ba wanda ya isa ya gaya maka magana ka dan kaga ba ni na haife ka ba shi yasa kake abin da kaga dama son ranka a gidan nan ko? Ya za a ce mutum ya fita kwana biyu ba zai dawo gidansu ba? Ka ko fita mutum ya yi da safe ai ya kamata kafin rana ya faɗi ya dawo gida. Bare har ya je ya kwana biyu. To wallahi na gaya maka ka gyara halinka. Wallahi ka gyara halinka. A'a.
Allah zai kiyaye. Domin yanzu imani, rashin gaskiya, rashin tausayi ya yi yawa.
Baba, sata kaga an yi wa wani?
Haba Ali. Ai gwanda sata inda wannan. Wato na gangaro daga bayan can na taho da gonar. Na shigo ɗan shirayi. Kawai sai Allah ya gwada kan ido na waɗansu ƙatti su da yawa sun samu wani matashi. Suna ta dukansa suka murɗe masa ya take musu abin ya ban tsoro ba na san da na fasa ihu ba ni salati. Ashe sun gani sai suka ce da Allah ya haɗa ka ba da mu ba. Suka biyo ni a guje karce haki na kusan ɗaukewa.
Da ƙyar Allah ya taimake ni na zo bakin gari suka tsaya.
Da an ga tashin hankali.
Ali, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Don haka ko da shi nake ma gargaɗi. Ka dinga dai kula da harkar yau da gobe. Ke ma kuma ki san irin za ki dinga taka tsantsan da za ki dinga tafiya.
Wayo Allah na. Wayo Allah na. Wayo. Na mutu na lallace, wayo Allah na. Wayo. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Yaya. Wayo. Yayi, yayi. Wayo. Wayo baba. Wayo. Wayo. Wayo Allah na. Na shiga uku na lalace. Wayo Allah na.
Baba? Baba?
Wayo Allah na.
Baba?
Wayo Allah na baba. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Wayo. Na shiga uku na lalace. Ya Ali.
Baba! Baba!
Yanzu yaya Ali shi kenan? Nan dai mu mun zan ba mu da kuɗi. A haka za a bani da wannan idan ana kallo na da shi haka.
Ya za a yi da ikon Allah? Ko dai ba wai an bar ki haka ne ba, bayan da ba an ki a sama miki magani. Bayan da za mu yi ne. Tunda kina ji dai abin da likita ya faɗa. Dole sai an je waje. Kuma gaskiya zuwa waje kan ba nan ba ne, tunda me muke da shi? Ko gidan nan muka siyar muka sa a kasuwa, kuɗin jirgi ma ba zai biya ba. Ballantana kuɗin da za mu aiki a ido Johaina. Kawai sai dai haƙuri da kuma Allah ya riga ya kawo bayan da za a yi. Muna nan muna addu'a. Allah zai taimaka.
To shi kenan yaya Ali. Kenan ni yanzu a haka dai zan zauna.
Ba haka ba ne ba Juhaina. Mu dangana ga Allah, ai yin sa ne. Inna Allaha ma'as sabiri. Saboda haka ba abin damuwa ba ne. Allah yana sane da mu Juhaina.
A'a. Me ke duba ne? Na duba wancan falon. Na kira na kira, ashe kina wannan falon. Magani, me yake duba?
Ba komai mama.
Magani.
A'a, ba komai.
Ke wani kakar ki ce mai ƙon gani.
Ba komai.
Ah, ki miƙon ga hoton mana. Au. Dama wannan hoton ke ɓoye mun? Hmm? Son shi kike yi? Ki ga mana, son shi kike yi? To ai wannan ba wani abu. Ai ba komai. Ai wannan ya zama tuwo na mai na kenan. Shi kenan sai haɗa ku aure. Ƙwarai kuwa. Ai ba wani abu ne har kike wani ɓoye ɓoye kina jin kunya. Tashi ki je ki duba mu abin da ɗora akan wata ki dan motsa dan na je yana dan kama. A Allah na gode maka. Allah kaga zuciyata wallahi. Dama ƙoƙari na ne in haɗa wannan yarinyar da wannan yaron. Ai musu aure kuma gashi faɗuwa ta zo daidai da zama ma tana ma son shi.
Dama mu gidan nan ba gidanmu ba ne, cin arziki muke muna dangwalan arziki mu ba arziki inda yake. Tunda abu haka yake, kaga aka yi auren nan arziki ya zama namu, komai ya zama namu, ba shi da bakin da zai ce mana mu bashi wani dukiya, tunda dai mu surukansa ne, ai da kunya a tsakani. Allah na gode maka, shi kenan tuwo na mai na. Na haɗa shi da ƴata ya aura yaushe. Hakurin taɓe. Ai ba zan ba wannan dukiyar ta wuce ni ba.
Ka miƙe, ka miƙe, ka miƙe ta dama.
Kai kai.
Ina za ku je da yamman nan?
Wallahi yaya zan je a yi mun kitso ne.
Me yasa ba ki je tun da safe ba? Sai yanzu da yamma?
Safe ba a samun ta ne, shi yasa ban je da safe.
To ku maza amma ku dawo da wuri tun kafin maraice ta yi. Kai tayi ka kiyaye da hanya ka ji ko? Ga wannan.
Na kake tayi?
Ina ai mutum wajen mu ya zo ai ba komai ai. To. Kai. Ai. Ah, Gudun. Ai, an yi babban nasara. In dai har za ka iya abin da suka gaya mana. Wannan abu mai sauƙi ne.
Ina jin ka boka.
Watan aiki yana da matuƙar sauƙi yana da wahala kuma.
Ka gaya min duk wahalarsa in Allah ya yarda zan iya.
Abin ya danganci ɓangaren jikin mutum.
Kashe mutum ɗin za a kawo ko kuwa?
Duk ba ta kai haka.
Ka gaya min.
Dan ƙalilan ne daga jikin aikin mutum za su. Idan makaho ko idan makauniya shi ake so.
Muke wani mabare mu namu? Wannan ba mai wahala ba ne in dai idan makauniya ne ko makaho kamar an kawo.
Kungudis! Kungudis! In dai har aka kawo wannan, to aiki an yi an gama.
Na yi alƙawari za a kawo.
To ka lafiya.
Haba da Allah. Saboda tsabar kare na mun hankali zaka ban wannan kuɗin.
Ba bibi aka yi ba. Ko wani su wa'annan ne musu magana.
Haba sai dai ka ɗauka ka haɗa. Ka ma rena min hankali ka rasa abin da aka ban sai ₦100 a wannan kuɗin. Eh.
To haka aka yi niyyar baka.
To wallahi ba ta yiwu ba sai dai ka haɗa gaba ɗaya ka riƙe.
Kar kai mun rashin kunya.
Me wani ne maka rashin kunya?
Saboda rashin mutunci za ka fasa mai baki.
Kana jin gona gurin kana jin abin da yake gaya mu.
Idan ya gaya ma kuma shi za ka nemi kai mai wannan rashin mutuncin? Eh? Ya kake a guna guni? Eh?
Kai, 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 kai. Ai bai da mutuncin yara. Ba ka da hankali. Kashe shi za ka yi?
Bai da mutunci ne yaran. Abokin harkar tamu zai rage wannan.
Da Allah.
Ma ya akwai tsarin ido.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Ina kuɗin, ina kuɗin? Kawo nan. Ina da kuwa? Ba ni, ba ni, ba ni. Inda ba kwa so, ai mu muna so.
Za a raba musu mana.
Kai don Allah ka saurara mutane, ka ji ko? An ƙya raba. Zauna, zauna. Zauna muna. Ka gane?
In ina magana kana challenging ɗina, wata ran sai ina aika ka da ina aika ka lahira.
You shut up!
Kenan.
Kai, me yake cewa?
Yanzu wannan ran tsaro
Kai da mana baki. Tafi gida kai yanzu ka huta.
Za a ce tafi gida ne.
A? Amma wannan mummunan aikin ba zai je huta ba?
Kawai ya taho mu tafi kawai.
Ba za shi ba. Ta ƙarin magana. Abin da nake so da ku, ku tafi yanzu duk inda idan makauni ake ko makaho. A nemo min duk inda yake.
Ya oga, ban ɗarin zan sha taba da ita.
Kai, tara mana.
Ba ita yana ba. Ba ya ji irin ku.
Kace ga mana.